Dangantaka ce zuwa ga kabilar Banu Ash'ar, wata kabilar Larabawa ce a ƙasar Yaman. Abu Malik al-Ash'ari ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce at-tuhuru shatrul iman. At-tuhur wato tsarki, shatrul iman wato rabin imani ne. Shi tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Fadar alhamdulillah a matsayin zikiri da yabo ga Allah tamla'ul mizan, wannan na cika abin awo na bawa a ranar tashin kiyama. Mizanin ka zai cika idan kana yawaita wannan. Wa subhanallahi walhamdulillah, hada waɗannan jumla guda biyu, subhanallahi walhamdulillah tamla'ani, su biyun nan suna cika, au tamla'u ko ka ce tana cika ma bainas samawati wal ard, abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Ladan da za a baka sakamakon faɗin subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah, in za a kwatanta yawan ladan zai cika ratar da ke tsakanin sama da ƙasa. Was-salatu nurun, sallah haske ce, was-sadaqatu burhan, sadaka ko hujja ce, was-sabru diya'un, shi kuma haƙuri ma haske ne, wal qur'anu hujjatun laka aw alayk, wato shi qur'ani hujja ne gare ka ko akan ka. Manzo Allah ce kullun nasi yagdu, dukkan mutane suna jijjifi da sassafe su fito, fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda zai sammako dan ya sai kansa, ya fanshi kansa daga fushin Allah, fa mu'tiquha, ya yantar da ita, aw mubiquha, akwai kuma wanda zai halakar da ransa. Wannan fassarar ɗaiɗaikun kalmomi cikin hadisin kenan. Mu sake koma daga farko, at-tahuru at-tuhuru shatrul iman. Wato a furta shi daidai sai a ce at-tuhur, domin idan an ce at-tuhur tsarki kenan, yayin da kai dhamma akan tsamu hannu. Amma idan ka ce at-tahur ya ga abin da ake yin tsarki da shi kenan. Me kenan? Ruwa ko kasa, in an rasa ruwa wato taimama kenan. To amma at-tuhur tsarki din kansa, kaga dole sai mutum ya furta kalmar daidai dan kare ce at-tahur ya lalata ma'ana kenan. At-tuhur shatrul iman, shi tsarki rabin imani ne. To malamai sun yi sabanin magana dangane da me ake nufi da tsarki a cikin wannan hadisi, kuma ta yaya aka yi zanto rabin imani. Maganganu masu tarin yawa. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da tsarki a nan gurin shine tarkul ma'asi, barin ayyukan sako. Ya zama rabin imani saboda me? Ɗaya rabin zai zanto shine me? Aikata ababen umarni. Idan ya zanto tsarki shine barin ayyukan sako, kaga ya zama rabin imani. Ɗaya rabin da ya rage shine me? Aikata ababen da aka ce kai. Dan dama shari'ar guda biyu ce, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ma'ana shari'ar bangarori biyu gare ta, yi kaza bar kaza. To in mun fassara tsarki matsayin barin sako, kaga ya zama rabin imani kenan. Suka ce abin da ya sa muka fassara shi da haka, cikin Alqur'ani Allah ya fassara masu barin sako da cewa masu tsarki. A cikin kisar Annabi Lut alaihi salam, lokacin da ya kirayi mutanensa ba ansa ba, suka mayar masa da martani, har suka siffanta shi da iyalan gidansa cewa innahum unasun yatatahharun. Fama kana jawabu qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Bi ma'ana yatatahharun, ma'ana suna barin ne ayyukan sako. Wannan ita ce ɗaya daga cikin fassarorin malamai. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da at-tuhuru a nan gurin shine alwala. Alwala ita ce rabin imani. To ta yaya za a alwala ta karɓi rabin imani? Tunda akwai riwayar da ke nuna alwudu'u shatrul iman. An gane ko? Ta yaya za a yi alwala ta zanto rabin imani? Sai suka ce ai idan an ce kaza rabin kaza ne, ba lalle ba ne ba sai kaza din da kaza ya zanto yawan su ɗaya. Ina fata an fahimta. Yanzu a nan gurin idan aka ce ai an taru a wajen karatun Riyadu Salihina, rabin mutane na ciki, rabi na waje. A Hausa in na faɗa haka na yi kuskure, amma dole ne ya zanto adadin na cikin nan da na wajen nan ɗaya. Ashe kenan abin da ake nufi da at-tuhur shatrul iman bi ma'ana at-tuhur ba'd al-iman ko at-tuhur juz'un min al-iman. Sarki ɗin nan wani ɓangare ne na me? Na imani. Ina fatan kun fahimta da kyau. To kaga wannan ita ma wata fassara ce daga cikin fassarorin malamai. Wato cewa dai abin da ake nufi da at-tuhur a nan gurin shine abin. Akwai wanda suke fassara al-iman kuma su ce imanin nan da ake nufi sallah. Sai zanta at-tuhur shatrul iman ma'anar ta tsarki rabin sallah ne. Domin idan kai tsarki baka yi sallah ba, kai rabi baka yi rabi ba. Haka in kai sallah babu tsarki kuma za ta karɓo? Tsarki rabin sallah ne. Al-iman sai zanto sallah. Suka ce Allah ya ambaci sallah cikin Qur'ani ya sa mata suna imani. Da ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim. Iman a cikin nan gurin wato yana nufin wato sallah kenan. Ina fata an fahimta.
A taƙaice dai maganganu masu tarin yawan gaske, amma maganar da wato za ka ga cewa tafi abin nan, idan ka ce shatrul imani kawai rabin imani, ka yi haƙuri ka ƙyale shi a rabin imani, amma ba lalle ba ne ba rabin ya zanto da wannan rabin da wancan rabin daidai wa daidai suke. Zai iya zantowa wannan yafi wannan, zai iya zantowa wannan yafi wannan. A taƙaice wannan na nuna mana falalan tsarki a cikin addinin musulunci. Wato tsarki din a karan kansa ko da baka riga ka yi ibada da shi ba yana da falala. Alwala a matsayinta na ibada idan ka yi ta tana da falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yanzu a ce ga tafki ko korama na bi ta ƙofar gidan ɗaya daga cikin ku, kullum zai zo yayi wanka har sau biyar, dan Allah za a samu datti a jikinsa? Sahabbai suka ce ba zai taɓa yiwa ba, ya kuma sau biyu mutum yayi wanka ai ya biya, balantana sau biyar. Yace to haka nan salloli guda biyar suke kankare zunubi. To kaga sallolin nan guda biyar kuma ba a yin su dole sai da me? Sai da alwala. Saboda haka ga dai alwala na da matakar falala, ko kace tsarki bi sifa amma yana da matakar falala, tunda tsarki din sai ya zanto akwai ƙaramin tsarki alwala kenan, da abin da ake a madadin sa shine mai taimama, da babban tsarki wanda shine wankan janaba ko wankan biki ko abin nan wankan daukewar jinin haila, duk wannan sai zanto babban tsarki kenan. To kowanne dai annabi ya ce at-tuhur shatrul iman, sai kuma ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Fadin alhamdulillahi tana cika mizani. To sai malamai suka yi saɓani, ya za a yi cika mizani? Ita alhamdulillahin da kake furtawa ita ce za a fito da ita a siffar wani abu mai gangan jiki a ɗauke ta a sa a cikin sikeli har ta cika shi, ko menene zai faru? Idan an tashi awon ayyuka ranar tashin kiyama, me za a auna? Ladan aikin za a auna ko aiki za a auna? To kaga a nan gurin ne magana take. Waɗansu malamai suka ce tamla'u ɗin nan ana nufin ajruha, ladanta, ba ita alhamdulillah ba da kanta. Ladan alhamdulillah din zai cika mai mizani. A ce wannan na nuna fallan faɗin alhamdulillah wajen zikiri. Waɗansu malamai suka ce ita kanta, ma'ana ranar tashin kiyama awan da za a yi akwai inda za a auna ayyuka su da kansu ayyuka, akwai kuma inda za a ɗauki ladan da ke rubuce a cikin takardu shine za a ɗora kan sikeli, akwai inda za a ɗauki mutum ma shi kansa ma'aikacin shi za a ɗora kan sikeli a ga mai nauyinsa. Duk wannan ya tabbata cikin hadisi. Hadisin da ke nuna takardun ayyuka shine hadisin da aka san shi wajen malaman hadisi da suna hadisul bitaqa, wanda manzon Allah ke cewa za a zo da wani mutum ranar tashin kiyama, tare da shi akwai manya-manyan rajistoci, rajista rajista har 99 ɗari ba ɗaya. Kowace rajista ɗaya idan an buɗe ta iyakacin ganin ido, faɗinta shine ƙarshen abin da idan ka zai hararo. Ba abin da ke cikin wannan rajistar 99 wanda kowace iyakacin ganin ido, ba abin da ke ciki na aikin alkhairi, dukkan su ayyukan barna ne. Rana kaza yayi sabo, rana kaza yayi ba daidai, rana kaza yayi ba, shine kawai a ciki gaba ɗaya. Sai Ubangiji ta'ala ya kiraye shi ya ce da shi to gafa abin da ka aiwatar, shin marubuta na sun zalunce ka? Sai ya Ubangiji ba su zalunce ni ba. An yi maka ba daidai ba? Sai ya Ubangiji duk ba wani abin da aka yi mun, duk kowanne na san na yi wannan. Sai to me kake da shi na alkhairi da zaka iya kawowa? Yace ya Ubangiji me nake da shi? Wani alheri zan iya kawowa kan wannan gaban waɗannan al'amura? Sai Ubangiji ya ce bala inna laka indana hasana, kana da kyakkyawan alheri guda ɗaya wanda ka manta da shi, shine da kana da kalmar la ilaha illallah. Cikin duk abin da kai din can sako ne bai shiga cikin shirka ba, kuma sako ne na tsakaninka da Ubangiji, sako ne bai shiga cikin shirka ba, tunda ka zo da cikakken tauhidi, baka tsafi, baka bokanci, baka damfara, baka kaza, baka sauran waɗansu ayyuka na saddabaru da dabo, dukkan waɗannan wato baka yi su ba. Saboda haka kana da kalmar shahada tana nan lafiyar ta kalau. Sai a ɗauko ta a ɗora ta akan ɓangare ɗaya na sikeli, a ɗora waɗancan takardu 99 akan ɓangare ɗaya, ga wanne zai fi wani nauyi. Ya Ubangiji, yaya wannan ƴar karamar takardar za ta yi da wancan manya-manyan takardu 99? Da an fito da ita kamar bitaka, bitaka kuma shine kamar irin ID card ɗan ƙarami, takardar da tafi faɗin tafin hannu ba. Ya za ta yi da wannan manya-manyan takardu 99? Manzo Allah ce sai a ɗauki wannan karamar takardar sai a ɗora, sai ta rinjaye dukkan waɗancan manya-manyan takardu 99, sai ya samu shiga aljanna. To wannan wani bawa ne ba a san kowaye ba. Kar ka ce to ashe ina da dan ID card ɗina a lahira, ka more a duniya yadda kake so. A'a, manzo Allah ya faɗi wani bawa ne ba a san kowane ne ba, kila kai ne, kila shi ne, kila ni ne, kila ita ce, ba a san kowaye ba. Amma dai wannan na nuna mana falalar kalmar shahada da tsayawa akan tauhidi. Sa'ilin nan kuma wannan na nuna mana ashe abin da za a yi awo a wani lokaci shine me takaddun da aka rubuta zunubin ko ladan su ne za a tattara a dora akan sikeli. Sa'ilin nan sai zan to ma'anan tamla'ul mizan, ladan da aka rubuta na alfadin alhamdulillah zai cika sikeli kenan gobe kiyama. An gane ko? To akwai hadisan da suke nuna kuma a'a ayyukan ibadan kansu za a ɗauka a dora akan sikeli.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maganan cewa wato suratul Baqara da suratul Ali Imran za su tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama su yi belin mai karanta su har sai ya samu shiga aljanna. Wato su kansu ayyukan za a yi musu gangan jiki kenan, su samu da a dora su kansu keli ko su tsaya su yi wa mutum beli. A wata riwayan kuma ya nuna wato ainihin a mutum ne kansa za a dora shi kansa keli, kamar hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda Abdullahi dan Mas'ud mutum ne gajere sannan baya da girman jiki. Sai sahabbai suka hango shi ya hau kan bishiya kamar zai zubo wa dabbobi abinci, sai suka ga siririn kaurinsa sai suke masa dariya. Sai manzon Allah ya fahimci me suke ciki, ya ce atadhakuna min dikkati sakaihi, dariya kuke dangane da siritar kaurinsa? Yace wallahi lahuma aqallu fil mizan min jabal Uhud. Kaurin nan guda biyu kawai sun fi dutsen Uhud nauyi idan an dora akan sikeli gobe kiyama. Kaurin banda sauran gangan jikin. Duk da sirintarsa, amma tunda yana da imani, imanin zai nauya yaki. Da haka kar mutum daga nan wurin yana da girma ya ɗauka daidai sai shikenan. Manzo Allah ce sun ya so da dama za a zo da mutum gashi da girma da jiki, amma kuma la yusawi inda Allah janaha ba'udha, ba zai kai nauyin fuffuken sauro ba idan an dora kan sikeli gobe kiyama, saboda bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A taƙaice waɗannan hadisai suna nuna mana wani lokacin za a auna ayyuka, wani lokaci ladan ayyukan, wani lokacin shi mai aikin. Ko ka ce waɗansu daga cikin bayin ayyukan su za a auna, waɗansu daga cikin bayin wato ladan ayyukan, waɗansu daga cikin bayin su da kansu za a ɗora. Kowanne ka faɗa daga cikin bacin karo tsakanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai zanto walhamdulillahi tamla'ul mizan, faɗin alhamdulillah yana cika mizani, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani. Idan aka ce tamla'ani su biyu a matsayin kowace jumla ce mai zaman kanta, au tamla'u, ko kamar yadda su biyan nan su zanto jumla ce guda ɗaya. Faɗin subhanallahi walhamdulillahi yana cika ma bainas samawati wal ard, irin abin da ke tsakanin sama da ƙasa na faɗi na rata. To wannan na nuna mana falalar waɗannan kalmomi wajen zikiri. Ko kai ta cewa alhamdulillah, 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 ko kai ta cewa subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, da safe ne, da rana ne, da dare ne, da hantsi ne, duk lokacin da kai ya halatta. Kana da alwala, baka da alwala, da janaba a jikinka, ba janaba a jikinka, da haila a tattare da ke, ba haila a tattare da ke, zikiri da salatin annabi baya buƙatar sai ka masa alwala ko sai kana cikin tsarki. A rumfar kasuwarka ne, a ofis ne, a kan kekenka ne, kana cikin mota ne, duk a halin da kake ciki in dai kai wannan zikirin kana mai halarto ma'anar abin da kake faɗa, wato da harshenka da zuciyarka sai tarayya da juna, dan wannan shi ake buƙata wajen zikiri. Kar ka yadda ka yi zikiri na baka daga falalliyar zuciya, irin wannan zikirin Allah baya karɓar sa. Dole sai zuciyarka da harshenka sun yi tarayya da juna. Lokacin da bakinka ke cewa subhanallah, zuciyarka na hararo ma'anar ta tsarki ya tabbatar ma Allah. Me ake nufi da tsarki ya tabbatar ma Allah? Dukkan siffofi na kamala na Allah ne, dukkan siffofi na tawaya da ci baya ko ba na Allah ba ne. Zuciyarka ta halarto wannan. Idan ka ce walhamdulillah, abin da kake nufi dukkan dangin yabo, domin al ɗin nan alif da lam istigraqiyya ta shafi kowane irin yabo. Sai ka ce lillahi, ma'ana la ɗin nan ita ake kira lamul istihqaq, ba wanda yake cancanta sa sai Allah. Yabo mafificin yabo, dukkan dangin yabo mara ƙarshe, ba wanda yake cancantar irin wannan yabon saiwa sai Allah ta'ala. Zuciyarka na halarto haka, bakinka na faɗa. Wannan shine ka dace. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Amma sai ga mutum wai yana jan tasbaha kuma kuna hira, yana wurdi kuma kuna hira. To dan girman Allah kai ka riga ka san dai harshen sa ɗaya ne kuma zuciyarsa ɗaya ce. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. To haka banda rajul, banda kalb, ai harshe ma guda ɗaya ne. To da wanne kake hira, da wanne kake zikiri lokaci guda? Ko dai kai mai zikiri shi kadai, ko kai hira ita kadai. Amma yana jan carbi kuma yana mai yana hira, amma yana jan tarbaha. To me yake? Duk wanda wannan ya riga san wargi yayi, wallahi tallahi bai zikiri ba. Ko da wai kar mutum ya ce yayi zikiri, dole sai ya tara hankalinsa wuri guda a cikin zikiri. Zikiri abin da ake buƙata natsuwa da kwantar da hankali da kuma zuciya da harshe su yi tarayya. Zuciya na halarto abin da harshe ke furtawa, tana hararo maka wannan ma'anar. Girman Allah ya bunƙasa zuciyarka, haka ake buƙata wajen bawa. Subhanallah walhamdulillah, wannan ga matsayin sa kenan. Manzo Allah ce was salatu nurun, sallah kuma haske ce. Sai malamai suka ce menene ake nufi da sallah haske ce? Suka ce domin tana haskaka wato tana haskaka fuskar mai ita a gobe kiyama. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqat lil ladzina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisur.
Ranar da munafikai maza da mata za su ce wa mummunai, dan Allah ku dan jira mu dofano wani abu min nurikum, daga cikin hasken ku. Shine kuma Allah tun ya faɗa, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sai malamai suka ce sallah haske ce, ma'ana za ta haskaka fusakun masu ita a gobe kiyama. Ranar da waɗansu ke cikin duhu, lannan fuskokin masu sallah suna kyalli, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, wujuhun yawma idhin musfiratun dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. To dan haka shine as-salatu nurun. Waɗansu suka ce a'a, abin da ake nufi da wannan as-salatu nurun ana nufin ajru salati nurun, wato kamar an yi hazafin mudaf aka ƙyale mudaf ilayhi li yakuma maqamahu. Amma dai gaskiya wannan sai kai takadiri, gara wannan ma'anan as-salatu nurun, sallah haske ce ga ma'abuta ita ranar tashin kiyama. Ko ka ce sallah haske ce har a nan gidan duniya, wanda ke yin sallah Allah madaukakin sarki zai haskaka zuciyarsa, ba za a bin shi cikin duhun zuciya da damuwa ba, ko da wani abin damuwa din ya same shi. Da wannan kuma ya danganci yadda yake yin sallah irin yadda annabi ya sallah. Da annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga na yi. Da haka kowane masallaci mace ko namiji abin umarni ne da ya kwatanta irin sallar annabi lokacin da zai sallah. Ba bambanci tsakanin farilla da nafila, kowace ana buƙatar natsuwa da karatu mai kyau da tsayawa mai kyau. Wajen ruku'i mutum ya miƙar da gadon bayansa, wajen sujuda haka, duk ya tara hankali wuri guda, ya yi sujuda akan gabbai guda bakwai irin yadda annabi ya ce. To wannan sallar idan mutum na yin ta sai ta zame masa hasken zuciya a duniya, ta zame masa hasken fuska gobe a taron tashin kiyama. Allah ta mu cikin su. Wa sadaqatu burhanun, sadaka kuma hujja ce. Idan an ce as-sadaqa wato zakka kenan, domin as-sadaqa ɗaya ne daga cikin sunayen zakka a cikin Alqur'ani mai girma. Ko ka ce mata zakka kamar yadda Allah ce wa aqimus salata wa atu zakka wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. Ko ka ce mata sadaqa dan Allah ce khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab ila akhir al aya. Kaga kenan ko ka ce sadaka ko ka ce zakka duk dai ma'ana ɗaya ce. Was sadaqatu burhanun, wato ita sadaka hujja ce. Me ake nufi da hujja? Sai suka ce burhanun ma'ana dalili ne, yani dalilun ala imani sahibiha. Ita zakka dalili ce kwakwara da ke nuna imanin ma'abucinta. Kenan kamar wanda baya yi wani ɓangare na imaninsa ya tawaya, amma mai yi ya bayyanar da wani siffa na imani. Dan da wannan aka bambance tsakanin munafukai lokacin annabi da waɗanda ba munafukai ba. Munafukai sai suka kasance suna rowa, ba su ba da zakka. In ma mutum ya bayar da zakka ko sadaka sai su rinka izgili wa gare su rinka izgili gare shi. Su ba za su bayar ba. In ka bayar da yawa su ce riya, in ka bayar da ɗan kaɗan su ce mai Allah zai ɗauki sadaka yar kaɗan. Kai baka bayar ba, kai baka hana ba. Haka za su ce allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhara Allahu minhum wa lahum azabun alim. Da haka sai suka ce ita sadaka ta zakka dalili ce bisa ga imanin mai ita, wato mai ita yin ta na nuna cewa yana da cikakken imani kenan, kamar yadda rashin yin ta kuma na nuna.